Wassalatu wassalamu ala alqa'il ya Ali harbuka harbi wa silmuka silmi fawailu liman harabaka ba'di. Yan uwa masu alfarma, zababbun bayin Allah masu daraja, hurras, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya sake tara mu a wannan farfajiya mai albarka, farfajiyar shugabanmu wanda iraine mu itarbiyance mu, ina nufin Abu Sukaina, a Sheikh Al-Ga'ib Al-Mastur Al-Faqid Muhammad Mahmud Turi. Allah ta'ala ya gaggauta bayyanarsa kuma Allah ya ƙara musu lafiya da inda suke. To wannan jalsa mai albarka ta Amirul Mu'minina kuma 'yan jeshi Amirul Mu'minina, tare da kasancewa lokacin takaitacce ne, to amma shi Amirul Mu'minin lahaza ɗaya zaka iya faɗan ɗan wani abu wanda mutane za su iya sake jinjina masa, kamar dai ayar da na faɗa inda Allah yake cewa wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtiga'a mardatillah. Wannan aya ta Amirul Mu'minina da Allah ta'ala yi masa stamfi cewa a cikin mutane, kaga wannan sifa ce da Allah ya bashi ta girmamawa. Malaman tafsiri mafi yawa sun tafi akan cewa wanda ifansar da rayuwarsa dan neman yardar Allah shine Amirul Mu'minina a lokacin da ya kwanta a shimfiɗar bacci ta manzon Allah, wacce aka yi shiri aka yi tarko za a zo a ga bayan annabi. Saboda haka Amirul Mu'minina shi ya kwanta, manzon Allah ya fita. To anan annas Allah ya ce, kamar yadda Allah ya yi wa Sayyida Zahra, ita ma ikirata da jam'i, ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana. Kaga nan ita ma nisa Allah ikirata da mata du takriman laha. To wannan babban gwarzo wanda tarihinsa cika da ƙarairayi na yarfe da jarfa daga maƙiya, hakanan tarihinsa ya cika da wani gurguntaccen yabo kuma daga masoya. Ma'ana dai Amirul Mu'minin bai samu adalci ba, masoya sun yi mubalaga, sun wuce inda za su tsaya a karatunmu na zahiri kenan. Haka makiya kuma sun yi ta magana. A cikin tarihin Imam Ali alaihi salam za ku ji ana cewa yana da babban ciki kuma ɗan gajere. To da Allah jama'a, mai babban ciki gajere zai iya hawa doki har yaƙi ya zama gwarzo? Ina ya ajiye tumbin, ina ya ajiye gajartar? Kaga wannan hankali ma ba zai sawwala ba. Shi yasa Shehul Islam Sheikh Ibrahim Yas yake cewa da Ali da manzon Allah irin su ɗaya. Haka ya faɗa a duk gaba ɗayan diwani. In kana duba zaka ji ina wasinu Rasulullahi, irin su ɗaya da manzon Allah. Amma tarihi na ƴan Banul Umayya sai suka canja, sai suka ce masa gajere. Ya aka yi ke farmaki ɗan gajere ɗan kot diga tumbi. To idan makiya sun bawa Imam Ali wahala, haka nan masoya zai ce masa Allah. Na'am, an sha gaya masa wannan, amma me yasa? Saboda ya cika ya isa, sai aka binne kasaitarsa wacce manzon Allah ya faɗa, aka binne kasaitarsa wacce aka ga ya aikata. Akwai abin da idan aka faɗa aka ce Amirul Mu'minin ne, sai kaga mutane hankalinsu ya tashi. Bari in ba da ɗan ƙaramin misali. Wata rana Ammar bin Yasir da Salman al-Farisi sun taho suna tafiya da Imam Ali akan doki, suna jan dokin yana tafiya, sai aka wuce wasu tarin tururuwai. Ai an san tururuwa ko? Tara ba dan kici ba. To sai aka wuce, sai Salman al-Farisi ya ce, ya Maulaya, da Allah ko za a samu wani mutum wanda zai gane mace da namiji anan? Yace ajal, ai za a samu wanda ya san bazawara ma ya san budurwa, ya san tsoho ya san tsohuwa, wala Allah ma ko ya san rago ya san jahili jarumi. Sai Salman al-Farisi ya ce, man huwa zaka ya Maulaya? Sai ya ce, zaka imamun mubin. Yace ai imamun mubin. Yace to wai imamun mubin? Yace ha ana za wallah, ni ne. To ka duba ka gani kuma ya Amirul Mu'minin ba zai haka ba. Manzo Allah ne ya ce na sanar da Imam Ali ilmai kofofi babi babi 1000, shi kuma kowanne babi ɗaya ya buɗe 1000 a cikinsa. To kaga ya zaka ka gane Amirul Mu'minin? Ai lallai kam shi yasa idan an faɗa Amirul Mu'minin sai kaga hankali ya tashi.
Wata rana wani Bayahude da jakunansa yana tafiya, sai ya zo wani wadi a Kufa, kawai sai ya nemi jakunan ya rasa. Ya zo ya samu mutanen gari ya ce, ku jama'an nan, wannan wani irin shu'umin gari ne? Yanzu ina tafa da dabbobi na, amma na neme su na rasa. Sai aka ce tafi wajen Ali. Sai garzayo wajen Amirul Mu'minin, ya ce gaji gaji gaji. Sai ya ce na Salmanu, ku shayi amin abin hawa. Aka jahaza abin hawa ya taho, ya zo ya zana musu wani haƙuri, ya ce ku tsaya a nan, kar wanda ya motsa. Da Bayahudan da Ammar bin Yasir da Salman al-Farisi, shi kuma ya girgiza Zulfiqar. Aka ji yayi wani waje kawai, sai aka riƙa jin ihu da kururuwa. Ashe ya danna duniyar shaidanu da aljanu ne, yana yaƙi. Ya yi farmako, sai gashi ya kaɗo jakunansa ya fito masa da su. To kaga irin wannan ba wani cikakken mumini ba, kana faɗa yanzu ya ce ai wannan ai ba zai yiwu ba, ai wannan shikenan kaza kaza, amma gashi nan yayi, tarihi ya zo da wannan. To zaka ga masoya suna yin mubalaga, maƙiya kuma suna bumbunne muƙamai na Imam Ali. To idan muna so mu ɗauki samfur ɗin Imam Ali, yayi da masoya kuma yayi da maƙiya, yayi wa masoya kuma yayi wa maƙiya, sai ya musu adalci kawai. Gaba ɗayan su yi wa kowa adalci. Idan kai masoyi ne, me kake so kai? Ƙarshen abin da masoyinka zai ma dai, ko yi maka kyauta ko ya yabe ka. To sai ka gwada ka ga in ya yabe ka, ka cancanta? Ka gwada ka cancanci wannan yaban da ya maka? To in ka cancanta, to sai ka yi wa Allah godiya. Sannan shi kuma sai ka kalle shi a matsayin wani mutum ne wanda yake son isa ni in gaji. Dan daga lokacin da mai yabo iya yabe ka a aikin da kai na alkhairi, to ya gaji yadda kai. In ka kalli yabon sai ka ce to shikenan, ashe ma na kai, ashe ma na cika. To ka ƙara ƙaimi, ka ƙaddara ma ya zage ka ne. Har ma gwara wanda zai zage ka, ya zage ka ya muzanta ka, sai ka komo gida ka ga me kake aikata mara kyau, sai ka gyara. Don haka mai yabo yana sa sakaci ne, mai zambo kuma yana sa ka ƙumaji. Don haka duk lokacin da ka ga kanka a tsakanin al'ummar da ake yabanka ake zambo gare ka, to kakka karkata wajen yaban. Ka kaddara yaban da zamban ma duka zagi ne. Ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaba maka. Allah shine Ganiyu kuma shine Hamidu. Me yasa Allah ya tara waɗannan sifofin guda biyu guda, Alganiyu kuma Alhamidu? Dan mutum ya yabe ka, sai me kuma? Yana fitowa ne yaban? In mutum ima zambo fa, ya sa ka tunani, za ka yi ta ƙoƙari ka gyara ne. Misali, bari in muku zambo, ba zan yabe ko, bari in muku zambo ko har sawa. Me yasa samarinku suke yaudara 'ya'yan mutane? In kuna yin yaudara. Yanzu a nan ina kallon wanda zan iya lissafa 'yan matansa bakwai. Zan iya lissafa 'yan matansa bakwai. Iyayen 'ya'yan mutane sun kakka mun ƙara, ko ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ba, uku ba. Ya zo gunta, ya kuma zuwa gun waccan, ya zo gun waccan, ya zo gun waccan. To dan Allah, ka zame wa Allama Zakzaky mutum? Kai a kanka baka zama mutum ba, dabba ne kai. Ya zaka zo gun mace uku zance? Ya zaka zo? Har ma wani sai ya ce wai alkaki. Yanzu kai macen kake cewa da ita alkaki? Sha-sha-sha da baka da hankali. Mace fa wacce daga cikin darajojin mata fa su ne fa suka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mace ce fa? Ya akhi, mace ce fa ta haifi Amirul Mu'minina. Mace ce fa ta haifi imamai 12n nan. Yanzu kai baka ga girman mace ba, alal aqalli ka saggara matan ma, mafi kankantar mata masu daraja ita ce wacce ta haife ka. Dan duk kasaitar mahaifiyar mutum ta kai na Amina, ko ta kai Fadima, ko ta kai na Khadija. To mafi kankantar matar da mutum ya muzanta ta sa mahaifiyar. Ka kaddara duk sanda ka je wajen ƴar mutane zaka wulaƙanta ta, ka ga fuskar mahaifiyarka, sai ka ga wa zaka yaudara, wa zaka ha'inta, wa zaka cuta. Kuma sannan a mazhabinka me kai? Ya kamata wannan mutane su saka wannan. Kana cewa kai dan Shi'a ne, gaya maka aka yi dan Shi'a mai kasaita daraja kuma haris kuma mugu ko maha'inci? Idan daga ɓangaren sistoci ne ko mata, wacce ba ta da aure, Ke da ke yawo da ɗan mayafi, ɗan mitsitsi, ɗan gyale, ko kuma idan kin shiga za kin zo taro na ƴan uwa sai ki sa hijabi, amma in za a gala ko in za a event center sai a ɗauko ma hotunan su. Muna nan da hotunan ƴan uwa mata a nan. Idan ka je Rijiyar Zaki event center, baka san guda nawa ba ne. Idan ka zo Nasarawa ma baka san guda nawa ba ne. To ku kanku Harisawa, akwai Harisawanku suna muku aiki ba ku sani ba. Idan kuma kuna jin tsoron Harisawanku, to ku fi jin tsoron Allah mana. Shine shahid, shine hakim, kuma shine qadi. Ka ji wannan fa kaseta, alƙalinka kuma shine zai ma shaida, kuma kotun tasa ce, kuma shi ba abin da yake ɓoyen masa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Baka isa kai wani abu da bai ganka ba. To akwai bayi ma da su ma suna kallon ka. Yanzu kar ka sha mamaki, akwai drum ear da yake tsaye tun daga aka kafa gidan nan, akwai drum ear a tsaye, ko kuma suna da wata na'ura da suke kallon me muke yi. Sun san komai da muke yi, ba wani abu da zaka ɓoye musu. Shaidanu ma fa kenan. Amma mace kina da kima, kina da cikar daraja, saboda kiman ki da darajar ki Allah ya yi kamfani a jikinki, kamfanin da ba wani kamfani irinsa a duniya, kamfanin da yake ba da ɗa. Amma kuma kina addini. Ina kimar Sayyida Zahra a wajenki? Ina kimar Sayyida Zainabul Kubra a wajenki? Suna ina? Muzanta su kai. Wanda duk isauka daga kan layinsu to ƙarya yake, ya muzanta su. To me hukuncinsa? Azabar ka za ta fi yawa. Duk mutumin da ya shiga mizan, wato muƙami na muminai, nan kun ga duk muminai ne ku, duk da muminan guda biyu ne ko uku. Allah yana gaya mana nau'o'in muminai. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu, amanu aminu. Ka jefa wannan abu. Bayan ka yi amanu ɗin, ka yi wilaya ga amirul mu'minin, to kuma ana so ka yi aminu. Ya aminu take? Fassarar sa atqanu, ma'ana ka kyautace imanin naka. Imaninka kai mar kwalliya da me? Da a'malun saliha, tun daga faɗe, furucinka, aikinka, kallonka da ido. Haramun ne ka kalli mutum ka muzanta shi, ballantana kai masa lafazi, ko kai masa ƙage, ko ka ce masa ɗan sanda ne, ko ka ce masa security ne, ko ka ce masa fasiki ne, ko ka ce masa fajiri ne, haram. Saboda haka ayyuka ne a gaban muminai manya-manya. Shi yasa aka ce amanu aminu. Kar ka faɗa waɗancan wanda Allah yake faɗi, allazina amanu, ka shiga cikin su kai, walam yalbasu imanahum bizulmin. Kaga kenan akwai muminin da yayi imani amma ya kwaba imaninsa da zalunci. Shi yasa Allah ya ce alladhina amanu walam yalbasu imanahum bizulmin. Su waye masu kwaba imaninsu da zulmi? Kuma dai Qur'ani zai gaya maka. Na taɓa jin wani hadisi nan a gun sikati Maulana Al-Azim Al-Karim Malam Muhammad Mahmud Ture, yana cewa wani hadisi ne na ji shi, ban taɓa ganin sa a rubuce ba a lokacin da na ji, sai daga baya na gan shi yana da ruwayoyi da yawa. Yana cewa akwai mumini, bala'in da mumini zai shiga, yake cewa aw mu'minun yahsuduhu. Wannan shine gabar hadisin na ƙarshe. Mumini mai hasada, daga cikin abin da yake damun muminai da zai samu mumini a zamani, a cikin mafi muni shine aw mu'minun yahsuduhu, mumini dan uwanka ima hasada. To na sha tunani, ya za a yi mumini ya hasada? Ya za a yi mai tsarki ya gurɓata tsarkinsa? Sai na dawo Qur'ani, na ga Allah yana cewa wa in da'ifatani minal mu'minina qatatala. Idan wato sashi biyu na masu imani suka yaƙi junansu, to da Allah yanzu ka yaƙi ɗan uwanka da takobi ka kashe shi, tsabar cikar imani ne? Sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma. Waɗannan muminan idan suka rikice suka saba wa Allah, to ku gyara tsakaninsu. Yace fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan aka samu ɗaya ɓari ya zama na cewa ya fetsare, ya ƙi yadda ya karɓi maslaha, sai Allah ya kirawo shi da me? Bagi. Fa in bagat ihdahuma al ukhra, sai ce to fa qatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Kaga Allah ya ce a yaƙi bagi, azzalimi kenan. Kenan za a iya samun mumini azzalimi, mumini da zai cuci dan uwansa mumini, Mumini da zai ha'inci ɗan uwansa mumini. To kaga maratibul iman gaba gaba ne, hawa hawa ne. Amma ya za ka yi ka gyara imaninka, ya za ka yi ka inganta? Sai dai ka ji zundum zundum ana wurga su cikin ruwa. Su waye waɗannan? Ya ce wallahi ma shi'atuna illa man ittaqallaha wa ata'ahu. Na daɗe yana faɗan wannan hadisin fiye da shekara 20. Imam Sadiq ne yake cewa na rantse da Allah, ba kowa ne magoyin bayan mu ɗan shi'a ba illa man ittaqallaha wa ata'ahu, sai wanda yake jin tsoron Allah. To ya nau'o'in tsoron Allah yake? Ka sani. Wa ata'ahu kuma sai muminin da yake bin Allah. Ya ake bin Allah? Ka sani. Ya kaman su take? Yace wa makanu yu'rafuna illa bit tawadu'i. Ana iya gane dan shi'a ne bit tawadu'u, da kankan da kai. Duk wanda ka gan shi yana girman kai a gun Imam Sadiq ba dan shi'a ba ne, ba a gunka ba. Kai a gunka ba ruwanka, dan kai ba alƙalin sa ba ne. Amma shi akan kansa in ya yarda da Imam Sadiq, to Imam Sadiq ya ce shi ba mumini ba ne, baya cikin wanda suka yi wilaya ga Amirul Mu'minina. Wa takhashshu, bayan tawadu sai an samu mutum mai takhashu'i ne, shine mutum mai jin tsoron Allah. Wal inabati, wanda duk abin da ya same shi zai mayar wa Allah ne. Misali, na faɗi wannan zan kuma maimaitawa. A lokacin da su baba, ko in ce su Alhaji Adamu Gobirawa suka dawo, aka ce ga Dakta Sunusi Abdulkadir shine wakilin da za a saurara. Wanda bai gane ba ya ruɗe. Amma da aka yi haka aka kalli waye ya ce, ba malam ne ya faɗa ba, shikenan to mu je zuwa malam, malam dakta ja mu je, ba shikenan wuce wajen ba. Saboda waye ya faɗa? Sayyid Hafizahullah. Wanda duk iji bai ji daɗi ba yaƙi, to tambaya gare shi. To Allah da ka zo zamanin Imam Hassan, sai Imam Hassan yana masallaci, aka zo aka sare shi a cinya a masallaci fa, wani wai shi Sinan ibn Ribah ya shigo har masallaci ya sari Imam Hassan a cinya. To ina dakari yake? Da wa za a yi yaƙi? Da wa za a yi faɗa? Ga wasiƙu na kwamandodin Imam Hassan da suka aika Muawiya suka ce labbaika ya kai ɗan gidan Hindu. Khalas shikenan, Imam Hassan ya ce to shikenan, tunda mutanen ka suna tare da kai ga raga Makka, raga masu kai. To yau da malam ɗauko raga ma ya ce to shikenan, ni yanzu na tsallake da na tafi asibitin nan Indiya ma ni na danna Iran. Mu fassara mu ce ya gudu. Sai a ce ha shikenan, ai jagoran nasu ma ya gudu, kaza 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 kaza. To da ya tafi ma bai laifi ba. In ya yi laifi kuma mu dawo Annabi Musa. Annabi Musa ya gaya mana, Allah ya gaya mana kisar Annabi Musa yake cewa fafarartu minkum lamma me lamma khiftukum, da na tsorata sai na danna da gudu. Annabi Ibrahim ya ce wa atazulukum wa tad'una min dunillah, sai na zare kana daga cikin ku tunda kun zaɓi wani Allah. Ala ayyata halin abin da nake so nuna shine sallama wa jagora ko kowa bai bato ku lazim ne a wajen ku. Kar ku yi la'akari da surutai, ku kun fi ƙarfin surutu in kun yadda, kun wuce yabo kuma kun wuce zambo. Irinku irinku da wanda suke tare da ku na zahirinku da na baɗininku, ku kun wuce wannan. Abin da za ku kalla shine waye malam. Ko mu yanzu a fairance, kun san ɗan faira ne ni ko batujja ne ɗan faira kuma ɗan shi'a, shi amma turiya. Idan muka kalla muka ga cewa to ja muƙamin irin wannan bawa yake, la hawla wala quwwata illa billah. Wallahi wannan Ibrahim da ban mamaki yake. Ai ni tun ina ɗan ƙabalu na ji labarin malam Zakzaki. Ya ikhwani, a arzai na fara jinsa, kuma na gan shi a ƙofar gidan AYM ƙoƙi wajen gidan Amin Ɗantata, akan wata kujera a zaune da waɗansu sun ɗaɗɗaura wani abu a nan ƙugunsu ja. Shine farkon fara gani da malam, ba zan iya tuna shekarun ba. Da na dawo gida na zo ne magana da malam Sunusi Abdulkadir dakta, ya ɗauko hoton malam yaban, ya ɗauko wani littafi na ɗan Fodiyo, ba zan manta ba, amma na mance sunan littafin, na manta da yake an daɗe.
A cikin littafin, saboda ni ina tuhumar 'yan Shi'a ne da zagin sahabbai, ya ban littafin na duba, sai na ga ɗan Fodiyo yana cewa awwala man afsada amra hadhihi al-umma Mughira bin Shu'ba. Farkon wanda ya fara ɓata lamarin al'umman musulmi shine Mughira dan Shu'ba, shi kuma sahabi ne. Sai na ce to ɗan Fodiyo ma yana zagin sahabbai. Da nan mai gayya mai aiki, dogo mai dogon imani, santali adan gwagwarmaya, tura namijin gaske, tura masturi, ya ce da ni in koma littafin Tijjaniya. Wani ne wai shi baban uwa ne, baban uwa ne mai kwalla, shi ne ya bani
عليه وسلموا تسليما.
Shi ne ya bani goron gayyata. Na zo wajen Shek Malam Yusuf Hamza ya kawo ni. Sai malam ya ce in duba littafan Tijjaniya, akwai Shi'a a ciki, amma da ban taɓa gani ba wallahi. Farkon abin da na fara karo da shi a littafi shine Shehu Tijjani a cikin wani littafinsa mai suna Irshadatur Rabbaniya, ba Irshadatur Rabbaniya ba, subhana man la yansa, Kashful Hijab, Kashful Ilbas, Kashful Hijab, na mace sun littafin shi ma, amma dai zan tuno ina yin magana. A ciki Shehu Tijjani aka tambaye shi a Jawahirul Ma'ani ne na ƙarshe, akwai wani littafi a ƙarshen sa ana ce masa Rimahu Hizbur Rahimi, shafi na 505, sutura ta 16, anan na gani. Shi ma Shehu Tijjani yace inna awwala madhhab, inna awwala wa minhum man kana yujalisu an-nabiyya li ajali an yamla lahu badlahu sallallahu alaihi wasallam, sai yace ka Abi Hurairah. A lokacin ana ta bada labarin ana cewa ai malam Tsaki ya ce Abu Hurairah ya musulunta ne saboda ya ci abinci. Ima na ji ban ji daɗi ba, na ce yanzu babban malami gashi da kyan gani, gashi da kamala, amma ya zagi mutumin da ya fi kowa rawaito hadisi na annabi, ya ce mar ya musulunta ne don ya ci abinci. Ina buɗe littafin shehi na sai na gani Shehu Tijjani ice ai shi ya musulunta ne kawai don ya ci abinci. Na fara tunani, to Shehu Tijjani me ya kai ka taɓa sahabbai? Duk da cewa Shehu Tijjani na sani barin sharifiya, sharifiya jikar manzon Allah in ta bari a Tijjaniya ya fi sahabbai. A je a duba Ifadatul Ahmadiyya. Sannan sharifi mai sabo ya fi 'yan Badar, shi ma a je a duba Ifadatul Ahmadiyya. Dan cewa i yuslaku bihi maslaku ahlu badarin, mai sabo na sharifi za a sa shi a jerin 'yan Badar, na kan daidai fa la yulhaqu bihi ghayruhu, ba shi da aboki sai irinsa. In ji wa? In ji Shehu Tijjani Abil Abbas. Saboda haka anan sai muka dinga ganin abubuwa na Tijjaniya. Kai daga nan nuna bi muna bi, a je a sai Kashful Ilbas na Shehu Ibrahim, nan ne kaina ya daure, inda Shehu Ibrahim i wani surkullan karatu. Kun san malamin gaske ne, bajimin malami ne Shehul Islami, ya kawo magaribi amma ba suna. A babi na farko ina jin shafi na 92 ne a ƙasa, na mance su tsara ɗin. Ni ba da littafin yanzu, amma Sidi Sharif Al-Alawi yana da shi, har sharhi ma yana da shi. In an je wala Allah labararansa za a iya dubawa. A nan Shehu Ibrahim yake cewa me wannan karnin sahibul faidati, ma'ana ma'abocin kwaranye, wanda idan ya bayyana za a fita daga kunci, idan muryarsa ta buɗe za a fita daga bala'i. Waye? Sai ice zai bayyana ne inda zuhuril muntazari, gab da bayyana mai zamani. Yace haisu tasiru duruku dariqan wahida, lokacin da dariqun sufaye za su zama dariqa guda ɗaya tal. To waye? Waye wannan? Wane ne wanda ƴan izala sun taho, ƴan ɗariƙa sun taho, ƴan shi'a sun taho, ƴan Ƙadiriya, ƴan meye, ƴan meye, kai har da ƴan ƙwaya da ƴan sholusho ma duk sun taho ana tafa da su. Ga kuma ƴan uwanmu kiristoci ma sun taho. To da yake na ga lokaci yayi kuma an ɗaga min ɗan yatsa, ya kasance an cinye lokacin. Insha Allah a wata haɗuwa ta wani lokacin sai a ɗora a ci gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.